Da ya ce ya ba ma ƙaninsa, sai Qurayshawa suka ce, "To shikenan, madalla madalla." Dalilin Sayyidina Umar kenan yake da seat a wannan Darun Nadwa. Kaga ya zama senate mai wakiltan al'ummansu, kabilansu, kun gane? To da ya zo ya ce na yi birki da wancan, sai ya ce da ya ihu ya faɗa, ya ce ya musulunta, yau shi musulmi ne, kuma addinin musuluncin nan Annabi Muhammad kun san shi mai gaskiya ne, mai amana ne, mai riƙon amana, mai adalci. Na yadda na bi shi, kuma ku zo ku bi shi. Sai suka ce, "A muna gaba da shi, ka ce za ka zo ka gaya mana wannan, kai ma da kake da seat a nan?" Sai aka sa matasa masu ƙarfi, sai suka zo mishi da faɗa. To shi Sayyidina Umar yana da kokara, ai kun gane sanda, kokara. Akwai kokara a hannunsa, akwai takobi a hannunsa. Sai zare takobin. In ka zo da sanda, sai ya yi kar ya faɗa da kai da sanda. In ka cire takobi, shi ma sai ya cire takobi. Haka aka dinga yi, ana kaca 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 kaca. To kun san sarkin yawa sun fi ƙarfi ƙarfi, har suka yi make na makewa, shi ma suka kama shi. To sun kama shi kenan. A tarihin suka ce wani ne je da gudu ya je gaya ma Asi bin Wa'il. Kuma Asi bin Wa'il ɗin nan ba musulmi ba ne, amma yana son Annabi Muhammad. Da aka saka masu Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato aka musu kaman a ce house arrest, ba house arrest ba, a ce musu wato an musu takunkumi, ba za su aura ba, ba za a aurar ba, ba za a sayi kayansu ba, ba za a sayar musu da kaya ba, ba za a shigo musu da kaya ba. Takunkumin da aka saka masu manzon Allah. Manzon Allah, yunwa ya dami mutane su manzon Allah, har fata sanda aka ci. Dalilin samo cin gandan nan, fata sanda aka shiga cin fata, a zargi ganye su giɗiɗo da kuke ci, a ce ganye a hada da kulikulin nan duk. Saboda haka da suka riƙa ci. To shi ina so an gaya muku main point, abinda nake so na cire. Asi bin Wa'il ɗin nan shi yake koro raƙuma da lodin kaya, kamar Hilux ne, a cika Hilux da kaya, a cika su da mota biyu. Idan ya zo, security da suke tsaron hanyar da inda za a je a kai, kar a kai masu manzon Allah kaya, kar su manzon Allah su fita, sai ya zo da kanshi. Dattijo ne, kuma an ce shi tsoho ne, ya manyanta a cikin Ƙurayshawan Makkan nan. Sai ya taho da raƙuma da kaya. Idan ya taho, in security za su tare shi, sai ce, "Kai kuma da ku bani hanya, ko ubanninku ku je ku gaya ma, ni ba sa'an ku ba ne, sa'an ubanninku, ubanninku ma na fi su, ba ni hanya da Allah." Sai su ba shi hanya. Kasan akwai tsoho mai fada. Sai su ba shi hanya, sai ya wuce. In ya je, ba zai je shiga cikin inda su manzon Allah suke ba. In ya kusa da wajen, sai saki raƙuman. Raƙuman su manzon Allah in sun gani, sai su kama raƙuman, sai su saukar da abincin, sai su ci. Abin da yasa na ba ku tarihi, ku ɗalibai ne. Shi Asi bin Wa'il ɗin nan, ina takarda da aka yi rubutu na yarjejeniya din na wannan takunkumin? To shi ne ya je ya ce, "Kai, ni Banu Hashim muna da mutunci da su, kuma babansu, kakansu manzon Allah, amini abokina ne. Ba zan iya barin su cikin wannan kunci ba. In ne haka abun kunya, me zan gaya masa? Don haka yau takunkumin nan, ko ku yadda ko kar ku yadda, sai na je na buɗe Kaba." Don a Kaba suka makala, aka tafi da kiɗin, aka ba ma waɗansu kwamiti suke riƙe da kiɗin, aka kulle shi a cikin Kaba takardan, sai aka yi hanging ɗin shi, sai suka tafi da kiɗin. Sai ce, "To yau zan je a buɗe Kaba dole, kuma takardan na zan yaga, takunkumin nan ya isa haka. Menene haka? Ai abun kunya ne wannan, mu ma ƴan uwanmu haka, Larabawa sai su zage mu na waɗansu ƙasashe." Ya zo ya buɗe Kaba, zai ɗauki takarda, sai samu gara ya cinye. Allah ya yi abin da yake so, dama yagawa zai yi, Allah ya riga ya yaga. Gara suna da amfani da yawa. Su suka ci sandan da Annabi Suleiman ya tokara, ya tokara, sannan aljannu suka gane cewa Annabi Suleiman ya mutu. Inda nace muku aljannu ba su san gaibu ba. Saboda haka sai shi wannan Asi bin Wa'il ɗin, kaga taimakon da yake yi. To ɗan shi shine abun nan Abdullahi ɗan Amr ɗan As, abun nan baban Khalid kuma, Khalid bin Walid, Walid bin Mughira, shi kuma shine baban Khalid da kuma ɗansa Khalid. To abin da nake so na cire muku a nan, duka waɗannan sun yi adawa da manzan Allah.
Amma ba su kai yadda Annadar bin Haris yake adawa da manzon Allah ba.